Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ta'aziyya ga tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, game da rasuwar mahaifiyarsa, Hajiya Umma, wacce ta rasu a ranar Juma'a a birnin Alkahira na ƙasar Masar, bayan ta yi fama da rashin lafiya. A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga, ya sanya wa hannu a ranar Juma'a, Shugaba Tinubu ya isar da ta'aziyyarsa, inda ya bayyana marigayiyar uwar iyalan El-Rufa'i a matsayin mace wacce ta yi rayuwa mai ban mamaki kuma ta haifi 'ya'ya da jikoki waɗanda suka ba da gudummawa ga Najeriya. Tinubu, wanda shi ma ya rasa mahaifiyarsa bayan da ta tsufa, ya ce ya fahimci zurfin rashin da El-Rufa'i ya yi. Ya ce, "Nasir, don Allah ku karɓi ta'aziyyata game da rasuwar mahaifiyarku, abar ƙaunarku, Hajiya Umma, wacce ta rasu a yau a Alƙahira. A matsayina na wanda ya rasa uwa a lokacin tsufanta, ina tare da baƙin ciki da kuke ciki, na kuma fahimci zurfin rashin da kuka yi," inji shugaban. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa rasa uwa abin baƙin ciki ne. Ya ce, "Na san babu wata kalma da za ta iya rage maka baƙin ciki da kake ciki, amma ina addu'ar Allah ya sanya ƙaunarta, hikimarta da kuma shiriyarta gare ku, ya kuma ba ku ƙwarin gwiwar jure rashin. Ina kuma fatan za ka sami ƙarfin gwiwa a cikin rayuwa da ta yi da kuma ɗabi'unta da ta dasa a cikin dukkan iyalanku." Shugaban ƙasar ya bayyana imanin cewa marigayiyar ta cika manufarta ta duniya bisa ga nufin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce, "A matsayinmu na masu imani da Allah, mun gamsu cewa ta taka rawar gani a wannan duniyar kamar yadda Allah ya tsara mata, kuma ta koma ga mahaliccinta." Shugaba Tinubu ya yi ta'aziyya ga ɗaukacin dangi da abokai da masu fatan alkhairi a lokacin zaman makoki da El-Rufa'i ya shiga, yana addu'ar Allah ya gafarta wa marigayiyar ya sanya ta a Aljannar Firdausi, wacce ita ce mafi girman mataki a aljanna a addinin Musulunci.